Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa, shirin da ke tattauna matsalolin da suka shafi hukunce-hukunce na ibada, tsarki, alwala, sallah, aikin hajji, azumi, zakka da dai sauransu, ko kuma matsaloli da suka shafi mu'amala kamar saye da sayarwa, da ma sabbin matsaloli da suke faɗowa na zamani, duba da yanayin ci gaba da Allah ya ba dan adam ta fuskar sufuri, ya za a yi sallah a jirgi da dai sauransu. Muna ba ku haƙurin jinkiri saboda yar wata tangarɗa, amma insha Allahu kamar yadda aka saba shirin zai zo muku, sannan kuma za mu buɗe muku fage domin ku yi tambayoyinku. Shirin Fatawa ne ya karɓi bakuncin babban malami Ashek Dr. Muhammad Nazif Yunus, a tsohon malamin jami'ar jihar Kogi, haka zalika kuma shugaban makarantar Albayan da ke Plateau a tarayyar Najeriya, wanda kuma insha Allahu za mu kasance da malami a cikin wannan shiri na Fatawa. Malam, muna maka lale marhabin.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar maka kamar yadda yake a al'adar shirin, mukan buƙaci tunatarwa minti 3 zuwa 4 kan wani maudu'i mai mahimmanci da ya shafi al'umma. Ana iya duba da yanayin kwanakan da muke ciki ko kwanakan da muke fuskanta, me ya kamata a ce an kwadaitar da mu na ibada, wanda daga bisani kuma sai mu buɗe masu kallo layi su kira su yi tambayoyinsu ta wayar tarho insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunda malam ya yi mana bayani game da irin ko kuma ranakun da muke ciki da kuma abin da ya shafi jama'a, to ga wata dama ko wata garaɓasa tana tafi.
Na'am. Na'am.
Ina ganin ya kamata mu yi tsokaci a kanta.
Na'am malam.
Yau 17 ko 18 ga watan Zulqa'ada.
Na'am.
Kenan saura kaman kwana 13 ko 14 ko 12 mu shiga watan Zulhijja.
Na'am. Tabbas.
Ƙarshen watan addinin Musulunci.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan goman farkon watan Zulhijja mun san alkhairi da suke ciki masu ɗanbin yawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsi da waɗannan ranaku guda 10.
Na'am.
Ya ce wala yali na ashir. Yawancin malaman musulunci, musamman malaman tafsiri, sun ce layali na ashir ana nufin al'ayyamul ashir, wannan ranaku guda 10 na farko na watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah madaukin sarki in ya rantsa da abu, to abun yana da muhimmanci.
Na'am.
Wa hadha albalad amin, garin Makka na da muhimmanci.
Gaskiya ne. Na'am.
La amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmanci.
Na'am.
Hadith ya inganta daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuma hadithin yana kyauta zata yana cikin Sahih al-Bukhari.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr.
Na'am.
Babu wa'ansu ranaku da ake Allah yake son a gabatar da ayyukan alkhairi a cikinsu kamar waɗannan ranaku guda 10. Wasu malamai suka ce har watan Ramadan ba su kai waɗannan ranaku guda 10 muhimmanci ba.
Allahu akbar.
Iyaka ka ce darekun ƙarshe na watan Ramadan, darekun ranar ƙarshe, goman ƙarshe sun fi darekun wannan al'ayyamul ashir.
Na'am, na'am. Ayyam. Na'am.
Amma yini da ranakun kakab duniya babu waɗanda suka kai waɗannan ranaku.
Allahu akbar.
Sahabbai suka yi mamaki suka ce walal jihadu fi sabilillah, ko da mutum ya yi jihadi dan Allah bai kai wannan ba.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay.
Na'am.
Ko jihadi bai kai aikin alkhairi cikin su ba, face mutumin da ya fita fagen daga da ainihin dukiyarsa da ransa, dukiyar bata dawo ba, shekaran kansa bai dawo ba, duk ya salwantar da su domin Allah.
Na'am.
To nan da kawai zaka ce yayi daidai da wanda ya gabatar da ayyukan alkhairi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu ayyukan alkhairi.
Na'am.
Ana zikiri a ciki, ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlil wa takbir.
Na'am.
Ana zikiri a ciki, ana ambaton Allah a ciki, ana hailala a ciki, ana kabarbari a ciki.
Na'am.
Malamai suka ce akwai at-takbirul mutlaq, akwai at-takbirul muqayyad. Duk wa'annan ranakun baki ɗaya ranaku ne na kabarbari.
Na'am.
At-takbirul mutlaq cikin kasuwa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd. Kana gidanka haka, kana cikin motarka haka, kana shagonka haka, kana ofishinka haka. Malam, garin Madina ɗimewa yake da kabarbari waɗannan ranakun.
Na'am. Allahu Allahu akbar.
Ba a tsoro, ba a kunya. Yanzu mutum yana tsoron ya fita kan titi ya yi kabbara, za a ce wannan mahaukaci ne. Amma sunna ce yawwa, sunna ce da ta mutu, ya kamata mu raya ta.
So da an yi nisa da karatun addini. Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ruwanka da abin da mutane za su ce in kana neman yardan Allah. Kuma idan ka raya sunnar, kana da ladanta, kana da ladan duk wanda ya raya ta har zuwa gobe kiyama.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Masha Allah.
Daga cikin ayyukan alkhairi ana son a yawaita nafilfili na sallah, nafilfili na azumi,
Na'am.
nafilfili na dukkan ayyukan alkhairi baki ɗaya, yawaita sadaka, agazawa gajiyu da talakawa fi sabilillah.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan abubuwan ana son a gabatar da su a cikin waɗannan ranaku har zuwa ranar Arfa, 9 ga watan Zulhijja kenan.
Na'am.
To ranar Arfa kuma ana son mutum ya keɓance ranar da azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana fatan Allah subhanahu wata'ala zai kankare maka zanuban shekaru biyu, shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Wanda wannan babbar garaɓasa ce. Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibadu.
Amin. Amin ya rabbal alamin. To mallam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Saboda yanayin tafiya a taƙaice za mu dakata a nan. Ibadan suna da yawa, in muka zo wani zaman kuma a iya duba mana wasu ibadan da kuma falalarsu a cikin ibadun da ake a wa'annan kwanakai. Yawa masu kallo, lokaci yayi kai tsaye saboda yanayi da za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka. Za ku ga lambobin da za ku kira a gaban akwatin talabijin ɗinku kamar yadda aka saba. Lamba ta farko ita ce 080 34 sai 293746. Ga waɗanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su ƙara 00234 sai su sa 802 8034293746, ko kuma ɗaya lambar mai 002349047540000. Sai mun ji daga gare ku. Da fatan wanda ya yi nasara wayar shi ta shigo zai rage sautin akwatin talabijin. Idan ya rage sautin akwatin talabijin ɗin shi kuma sai ya ji mu ta waya. Daga baya idan ya gama tambaye shi insha Allah sai ya saurari amsarsa ta talabijin. Ina ganin mana akwai waɗanda suke rubutattun tambayoyi. Kafin mu kai ga samun waya bari mu duba koda guda ɗaya ce mu karanto. Wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya wuni lafiya. Malam, mutum ne yana bin sallar isha'i sai ya rasa raka'a ɗaya. To ko da liman ya yi sallama sai ya mance shi ma bai yi wannan raka'a ba, kawai sai ya yi sallama. Sai daga baya ya tuna cewa ana bin shi raka'a ɗaya. To malam yanzu ya zai yi?
Alhamdulillah. Hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Na'am.
yana cewa man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da ya bacci ya manta da wata sallah, ko duk mutumin da ya bacci a bisa wata sallah, ko ya manta wata sallah, ko ta raka'a daga sallah, a duk lokacin da ya tuna sai ya rama wannan abin da ya bari, ko da kacokan sallar ne ko kuma wani ɓangare na sallar.
Na'am. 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 Na'am.
Lokacin da ya zo ya tuna cewar ana bin sa raka'a ɗaya bai cika ba, shikenan, yana da alula fa alhamdulillah.
Na'am.
In bai da alula ya je alularsa ya zo ya tsaya shi kadai ya yi kabbara ya kawo wannan raka'a ɗaya.
Na'am.
Ko da an samu fasila, ya je ya yi harkokinsa, ya yi maganganu, ya dawo, ba sai ya sake sallar duka ba.
Na'am.
Zai rama wannan raka'a guda ɗaya kawai, shikenan.
Na'am.
Daga nan kuma sai ya yi sajadatu sahwi Wato as-sajdal ba'diyya, sai ya ba'di.
Na'am.
Bayan ya kawo da raka ɗaya yayi sallama, sai ya sake sujjada biyu na ba'di.
Na'am.
To daga nan shikenan sallarsa ta cika insha Allah ta'ala.
Na'am malam. Allah ya saka da alkhairi. To kasance to yan uwa sun fara daga mana waya, amma kafin ta shigo bari mu sake ƙara tambaya ɗaya cikin tambayoyin da suka shigo. Wannan cewa ke assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin waya ta riga ta shigo, za mu dawo daga baya. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV.
Wa alaikum salam, da fatan malam yana lafiya.
Lafiya kalau malama Maryam, daga wani gari?
Daga Gombe.
To bismillah, mece ce tambayar ki?
Tambaya na a nan shine malam, ina da aure, na yi aure, kuma a ranar da na zo gida ina jini sai ba mu yi sallah ba. Da na yi wanka zan fara sallah, na ce mishi ba mu yi sallah ba, ya ce mun wai wani sallah.
A me mijin ya ce?
Na?
Bari ta sake tambaya.
To shikenan, bismillah bismillah, karasa tambayar. Na'am.
Ta sake tambayar.
Ko da kika zo gida ka sake tambayar dai daga farko malama Maryam.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malama Maryam, ki dora daga kin ce kin zo gidan kina jini, to ko da kika zo lokacin jinin ya kare kenan?
A bai ƙare ba, ya bai yi sallan ba, mu yi sallan ba. Da na fara wanka na ce mishi ba mu yi sallah mana, sai ce wai wani sallah. Ba mu yi.
Raka'a biyun da ake yi na angwanci. To in kika sake shigowa sai ki karasa jawabi.
Aure aka yi ko?
Aure aka yi, amarya ce ta je kuma Da jini, eh.
Kuma ta shigo da jini. Okay.
To sallah da ake cewa raka'a biyun da za su yi ango da amarya shine ba a yi ba.
Allahu akbar, shine ba a yi ba.
To da ta ce mai a yi bayan ta yi tsarki, sai yake kamar mamaki wani sallah kuma za a yi bayan kwanakan sun tafi. To shi ne take tambayar me ya kamata, amma ina ganin dai inda
Allahu akbar. Wataƙila ma shi mai gidan bai ma san da sallah.
Da sallan ba zai iya faruwa.
Wataƙila.
Zai faru ma.
Ai irin maganar da muke yi kenan a a filin bayanin jiya.
Inda kamar jiya tattauna ba ni shawara ƙwarai sosai.
Ta yiwu ita tana da wannan masaniya, tana da wannan ilimi, amma in mijin bai san komai game da wannan ba. To kaga na farko kasancewarta ta shigo ba ta yi wannan sallar ba, ba damuwa.
Na'am.
Sallar sunna ce kuma mai ƙarfi, amma ba wajiba ba ce.
Na'am akbar.
Ko da sallar ta shigo akwai larura, to babu laifi.
Kuɓuce. Na'am.
Amma daga baya lokacin da ta samu tsarki, to za ta iya wannan sallar, babu wata damuwa.
Na'am.
Za ta iya wannan sallah, amma an fi son daga shigowarta a yi wannan sallah na mijin, shi mijin angon ya ɗora hannu a kanta ya yi wannan addu'ar Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi, kafin su ci gaba da rayuwarsu.
Daren Na'am. Na'am. Na'am malam.
To kasancewar wannan ɗan ya wuce musu babu laifi. Daga lokacin da ta samu tsarki kafin mijinta ya zo mata sai a yi wannan.
Allah ya saka da alheri.
Eh, sai a yi wannan.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
To muna da wata wayar har yanzu akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah malama Umma.
Na'am malam.
To mecece tambaye ki?
Ina malam, barka da
Malam yana amsa.
Malam, tambaya ta shine dan Allah, kamar yanzu mutum ne bai taɓa ya haihu, to sai ya haifi mata maza, ya haifi mata yake, maza yake haihuwa, sai Allah ya ba shi mace.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya zo da ya haihu sai ya rinƙa cewa mutane suka zo sai ya rinƙa cewa wai addu'ar mutane ce ta sa cewa ya samu wannan ɗa, wai dole ne ma Allah ya ba shi saboda wannan mutane suna mishi addu'a. To faɗin dolen nan ina ganin malam ba laifi ba ne ba. Ina son malam ya mun ƙarin bayani akan haka da na ji ana da na ji wasu suna faɗa akan haka.
To insha Allah zaki ji amsa. Zaki. To amma ya nuna baya son macen da ya haifan kafin ki wuce malama Umma.
Na'am?
Bai dai nuna bai son macen da ya haifan ba ai.
Ban ji ba.
Bai nuna cewa ya fi son wayannan 'ya'ya mazan ba kawai dan dai mutane sun mai baki ne shi yasa ya samu. Bai nuna wannan ba. Kawai dai lafazin ne na cewa ba dan mutane sun dinga addu'a ba da dole ne.
Kawai lafazin da dole,
To insha Allah.
eh, dole ai da ana faɗan haka dole ne ma Allah ya bashi. Ba ma zai sa wai ko Allah ya yi niyya ne da ya bashi, a'a, dole ne shine abin da nake.
So to zaki ji insha Allah, zaki ji ƙarin bayani akan wannan kalma. Zaki ji ƙarin bayani akan wannan kalma insha Allah. To ina ganin bari mu sake karɓan wata, mu dan tara wayoyin, amma kafin nan bari tambayar da muka buɗe ta mu samu mu ƙarasa karantawa. Mai cewa tambaya ta ita ce idan mutum yana da janaba Kuma sai ya makara, sannan kuma dama ya kwanta da niyyar yin azumi. To rashin yin wanka da bai yi ba kafin fitowar alfijir ya lalata mishi yin azumin kenan, ko kuma zai iya wucewa da azuminsa? Shine tambayar da wannan ɗan uwa yake.
Idan mutum ya niyya zai yi azumi kuma sai ya waye gari da janaba, wannan bai hana shi ya ci gaba da azuminsa.
Na'am. Na'am.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa
Na'am.
thumma atimmu siyama ila al-layl.
Na'am.
Thumma atimmu siyama ila al-layl. Ko da mutum ya waye gari, ayar cikin suratul baqara, ko da mutum ya waye gari da janaba zai iya ci gaba da azuminsa zuwa dare ko zuwa lokacin shan ruwa.
Na'am. Na'am.
Wannan babu laifi.
Na'am malam.
Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Ila
Alima Allahu annakum satakhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Yace fal'ana bashiruhunna wabtaghi ma kataba Allahu lakum.
Na'am.
Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl.
Na'am.
Istinbat da malam fiqhu da tafsiri suka yi daga wannan ayar shine mutum zai iya wayan gari da janaba a cikin Ramadan, ba ma azumin nafila ba, a cikin Ramadan zai iya wayan gari da janaba a jikinsa, to wannan janabar ba ta hana shi ya ci gaba da azuminsa.
Na'am. Nafila ba. Na'am. Na'am.
Kawai wanka zai yi, ya yi sallarsa, shikenan sai ci gaba da azumi.
Ya ci gaba da azumi. Na'am, Allah ya saka da alheri. To har yanzu muna da wata ruwa akan layi da ta shigo ta waya.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam, barka da dare.
Malama Aisha daga wace jiha? Barka dai.
Daga Jos ne.
To bismillah, mece ce tambayar ki?
Eh malam, tambaya ta shine da yawa zan dinga ji ana cewa wai barin kayan yara jarirai ya kai magariba ko dare ya kwana ba kyau.
Barin su a falo ko a wajen shanya ko a ina?
A waje, a wajen shanya, a waje a tsakar gida.
Okay. Eh. Na'am.
Sai kuma a dinga cewa su ma barin jariran ma su kaɗai shi ma ɗin wai ba kyau. To shine nake so in sani, addini ne ya zo da shi ko kuma al'ada ce ta malam Bahaushe?
Okay. To insha Allah za ki ji ƙarin bayani. Na'am.
To na gode, sai da safe, a tashi lafiya.
To mu ma mun gode sosai, mun gode sosai. To ina ganin har yanzu malam kafin mu karɓi wata waya bari mu koma tambayar malama Umma da take cewa mutum ne yake ta aifan 'ya'ya maza. To mutane suna ta wannan suna ta addu'a da magana da fatan dai a samu macen. Aka samu sai yake cewa ai dole ne ma Allah ya bashi. To wannan lafazin dolan sai take ganin kamar zai iya zama sabo, ta ce amma bari ta tambayi malam a lafazin addini ya amfani da kalmar dolan nan, ganin wai mutane sun yawaita addu'a da sauransu akan Allah ya ba da ya macen.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala ba a tilasta masa wani abu, sai dai abin da ya tilasta wa kansa.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
In ya tilasta wa kansa, shi ya tilasta wa kansa.
Na'am.
Kamar misali inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah.
Na'am.
Duk mutumin da zai fita daga gidansa ko zai hijira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ko ya fita neman ilimi sai mutuwa ta ɗauke shi, to Allah ya yi alkawarin ladarsa ta faɗa akan Allah, ma'ana ta wajaba akan Allah, Allah ya shigar da shi aljanna.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Allah ne yake wajabtawa kansa wani abu, amma ba ɗan adam da ya halalta ya ce kaza ya wajaba akan Allah.
Kansa. Na'am. Da ya isa.
Wannan maganar gaskiya sabo ne.
Subhanallah.
Ya kamata wannan bawa Allah ya tuba, ko da yana nufin alkhairi ne, ma'ana tun da bayan Allah sun yi ta addu'a, sun yi ta addu'a, ai dole Allah ya karɓi addu'arsu.
Jaitu. Na'am. Na'am. Ya karɓa musu.
A hatta karɓan addu'a ai ba dole ne akan Allah ba, ba dole ne akan shi ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am malam. Allah ya saka da.
Saboda haka wannan furucin gaskiya bai yi ba.
Na'am malam.
Ana fatan ya gyara wannan kalimar ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To har yanzu akwai mai kallo akan layi, bari mu sake amsa tambaya.
Amin. Na'am.
Assalamu alaikum Malam Abdullah.
Wa alaikum salam.
Daga wani gari?
Malam gajiya aiki.
Allah Abdullahi, alhamdulillah.
Alhamdulillah, daga Jalingo jihar Taraba.
Wani jiha? Ake Taraba. To yayi, bismillah Malam Abdullahi, me ce tambayar ka?
Madalla malam, abokin mu ne wannan ya samu aiki a FM, gidan rediyo na wannan na Kiristoci a can a Jalingo kenan.
Na'am.
To kuma kasan program za su yi wannan zai zama cewa kamar wannan ne
Akwai kaman yada addinin shi nasarancin.
yaɗa addinin ne Sun ɗauke shi musu fassara. To malam, ya halatta wannan aikin ko kuma dai?
Me kace suka ɗauke shi ya fassara?
Eh, sun ɗauke shi fassara ne, fassaran labarai da sauran abubuwan gidan rediyo. Shin ya halatta ya wannan aikin ko kuma dai?
Eh. To insha Allah za ka ji amsa, za ka ji amsa.
Eh.
Shi ɓangaren da yake dai watsa labarai, fassara labaran ne kawai da karanto su zuwa harshen da yake ji?
Yawa, zuwa harshen Hausa ba.
Ok. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. To akwai wata 'yar uwa har yanzu akan layi, za a iya aje waya.
To madalla, mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
To yayi. To akwai wata 'yar uwa har yanzu akan layi, za a iya aje waya. Zan ta shigo. Maman Muslim.
Na mana ina wuni?
Lafiya kalau. Salamu alaikum, daga wani gari?
Daga Funtuwa.
Jibintuwa, jihar Katsina kenan. To mecece tambayar ki?
Eh malam, kamar jinin ɓari haka sai wata 3, to sai aka yi wankin ciki. Bayan an gama wanke cikin aka yi kuma jinin sai ke ta zuba sosai.
A'a, maman Muslim, dan dawo daga farko, dan dawo daga farko, kika ce?
Wani lokacin kuma sosai. Jinin ɓari wata 3 sai aka min wankin ciki da ɓarin. An kwashe wanke kuma jinin na ta sosai. Sai na tambaya aka ce ai sai sallah ce za a iya yi ko azumi ne zan iya yi. To malam, idan ya zubo ko da kwanciyar haka dai ta mu'amala za a iya yi ko kuwa ta ba za a kwanciyar?
Mu'amala aure?
Sai kwanciya yi mu'amala.
To kahin nan an yi maganin fulanin ne ya kawo jini yake ta zuba haka nan?
A'a, tun yana ma daga zuban ba kai da yi ba.
Ba a kai ga yi ba. To an yi kamar an yi bari ne kahin nan an samu ciki ya?
Ai an samu ciki wata 3.
Yawwa, to shikenan, na fahimta. Insha Allah zaki ji wannan. Zaki ji amsar da malami.
Oh, to malam, ina muku fatan alkhairi.
To mu ma mun gode, mun gode, mun gode.
Na gode.
To bisalam. Bisalam. To ina ganin bari mu dan rufe waya haka kaɗan, ko da bayan minti 5 ne mu sake buɗewa.
To
Akwai Malama Isa daga Jos take cewa malam su tun suna yara suna jin ana cewa idan magariba ta yi a daina barin kayan yara jarirai a waje, su ma yaran a daina barin su kaɗai. Addini ne ya kawo wannan abun ko al'ada ce irin ta mu ta dauri?
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Malama Aisha, babu shakka hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo cewa idan yamma ta yi to kar a bar yara ƙanana su fita waje.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda lokacin ne shaidanu su kuma suke baje kolin su, suke fitowa su fantsaba, to za su iya tarar da yara ƙanana su cutar da su.
Ƙwarai, tabbas. Sosai.
Shi yasa idan magariba ta yi ba a son a ga yaro ƙarami a waje.
Na'am.
Wannan addini ne.
Na'am.
Addini ne.
Allah saka da alheri. Na'am.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, idan za mu je mu yi bacci da daddare mu tabbata mun rufe ƙofofinmu, mu tabbata idan akwai abinci mun rufe su, saboda su shaidanu ba sa buɗe abin da yake rufe.
Sallallahu. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma akwai fitila mu tabbata mun kashe su, saboda shaidani na iya zuwa cikin siffar ɓera ko wani abu ya barar da kananzir ko wani abu, shikenan sai gobara ta tashi a gida.
Na'am. Gobara. Subhanallah, subhanallah.
Duk wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu bi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma barin kaya na yara a waje gaskiya ban sa wannan hadisi ba.
Na'am malam. Allah ya saka alheri.
Watakila istihbabi ne, tunda kaya yara ne suke sawa, shi su ma idan aka bar su wani abu na iya faruwa da su daga shaidanu ko aljanu da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma mafi kyau ɗin ya zamana an ninke su, an mayar da su cikin gida, an rufe su.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akwai har yanzu dai ɗan uwa da ya tambaya daga Taraba, yake cewa waɗanda ba musulmi ba, nasaru, sun gina gidan rediyo tasha ta FM, kuma shi yana ganin dole ne ma sai sun yi kira zuwa ga nasu addinin. To sai suka ba musulmi damar yin aiki, ya zo ya musu fassara zuwa harshen Hausa ya kuma karanta musu labarai. To bai shiga cikin taimakawa akan sabon Allah ba, shine tambayin shi.
Wannan yana da fuska biyu.
Na'am.
Fuska ta farko, idan ya zamana kwata-kwata babu abin da ya shafi addini a ciki, sana'a ce, fassarar labarai zuwa harshe kaza, kuma za a biya ka kayanka, kuma kana da buƙata.
Na'am. Labarai. Na'am.
To don wanda ya sa ka wannan aiki ya zama Kirista, wannan babu damuwa.
Na'am.
Matukar babu ƙanshin Christianity ko kira zuwa ga addininsu cikin abin da suke yi.
Na'am.
Wannan sana'a ne, yana daidai da wanda ba musulmi ba ya buɗe shago ya sa ka ciki ya ce ka sayar masa da kaya ya biya ka wata-wata.
Kaya, na'am.
Wannan babu laifi.
Na'am.
Amma idan ya zamana wannan gurin da suka buɗe akwai taimakawa addinin su ciki, akwai yada Christianity ciki, to dan uwa haramun ne ma ka je ka yi aiki a gurin.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan.
Na'am. Na'am.
Ku yi taimakekeniya akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da tsoron Allah, kar ku taimaka juna akan laifi da gaba da ƙiyayya.
Na'am.
To wanda yake kira zuwa a bautatawa Allah uku zaka taimaka mishi, ai mutum ya shiga damuwa.
Subhanallah, subhanallah. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan din gaskiya bai halarta ba matuƙar suna kira zuwa ga addininsu.
Na'am, na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar da muka samu ta waya ta ƙarshe daga yar uwa Ummu Muslim daga garin Funtuwar jihar Katsina take cewa mace ce ta samu bari na yaro na jinjiri ɗan watanni 3, to sai jini ya yi ta zuba har aka je aka yi wankin ciki, to daga baya ana ganin jini. Shine take cewa an mata fatawar ta ci gaba da ibada da wannan jinin, ya zama jinin cuta. To malam, mace mijinta zai iya kusantanta da irin wannan jini da aka ce na cuta ne?
Fi sabilillah wannan jinin kamar da aka ce ta ci gaba da ibada, jini ne na istihaba, kuma ba don komai ba domin shi yaron ma halittar shi bai kammala ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Halittar yaro yana kammala ne daga wata 4.
Na'am. Yake ba za a lissafa shi a mazan biki ba.
40 yawman nutfatan, yawwa bai yawwa.
Na'am. Na'am, 40 yawman nutfa.
Saboda haka batun wankan biki da sauransu bai taso ba.
Na'am. Na'am.
To hakan nan mijinta zai iya zuwa mata fi sabilillah, amma dole kuma ya zanto cikin tsafta, musamman a daidaici lokacin da yake ɗaukewa.
Na'am. Na'am malam. Eh. Na'am.
Sannan kuma ya zama na duk lokacin da mijinta zai zo mata ya zanto an yi tsarki mai kyau, an yi amfani da kamshi da sauransu don kar a samu damuwa.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. To malam, kafin wata waya ta shigo bari mu koma rubutattun tambayoyi. Ga wani namijin duniya ya rubuto kica: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu rahmatullah.
Malam, ya halatta na dinga zuwa wajen mai sai da nama ko farfesu na dinga cin abina ba tare da na kawo gidana ba, saboda idan na siyo ɗanye a gidan ‘ya'yana za ta dinga yi min mita tana cewa ni ban san wahalar girkawa ba, sai to ba ita ba ta son yin wahalar girka irin wa'annan abubuwan su nama su farfesu. To shi ne ke san malam mai fatawa, shi ya zauna ya cinye ya ci kayan shi.
Hanyar wanda ba san kai fa.
To
To, ɗan uwa, da farko bari fara karanta maka hadithin manzala sallallahu alaihi wasallam.
na'am.
Wani sahabi ya tambayi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ma haqqu zawji ahadina alaihi?
Na'am.
Menene abin da ya wajaba akan ɗayan mu game da matarsa? Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imta.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ka ci da ita idan ka ci abinci. Malaman suka ce, wasu malaman suka ce an tut'imaha mimma tat'am anta. Ka ciyar da ita daga abin da kai kake ci.
Na'am.
Wa an taksuwaha idza iktasaita.
Na'am.
Ka tufatar da ita idan ka tufatar da kanka. Wala tadribul wajha, kakka mare ta, wala tuqabbih, kakka munana mata, kakka zage ta. Wala tahjur illa fil bait. Idan ka tashi kaurace mata dan ta munana maka ladabi, to kar ya zanto a wajen gida. A cikin gida akan gado a ɗaki ɗaya akan gado ɗaya.
Na'am.
To a nan malam yana tambaya, shin ya halalta ya yi wannan abu? Abin da ya shafi halalci da haramci abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske.
Haɗari gaskiya ne. Na'am.
Amma kuma abin da nake so ya sani, duk da cewa hakan ya halalta ya ci abinci a wajen gida, to ba duk abin da ya halalta ne kuma ya kamata mutum ya yi ba, ko ya wajaba mutum ya yi ba.
Na'am. Na'am.
Ya halalta a haka amma ba shi ne aula ba.
Na'am.
Malam, wannan yana da yawa daga cikin abubuwan da ni ɗin da na sha wazi akai da yawa,
Allahu akbar. Na'am.
musamman mu musulmi, musamman kuma a biranenmu inda yake cibiyoyin kasuwanci irin Kano malam.
Na'am malam. Ƙwarai. Na'am.
Mutum zai fita gida da safe, abincin rana a cikin kasuwa zai ci. Abincin nan da zai ci kakka tona abin da za a haɗa masa. Ya bar gida da tuwon laushi miyan kuka, suna fama a can, shi yana nan yana morewa yana jin daɗi.
Wannan ba koyarwa ba ce ta addinin musulunci. Ya kamata a gyara.
Na'am.
Irin abin da kake sha'awa ka ci ka kai musu gida.
Na'am.
A nan yana babu wani uzuri cewa in ya ba su ba sa iya girki, suna mita cewar ba za su iya girkin ba.
But na'am.
Eh, mun yarda da haka. Ka siyo mana sai ka kawo ku ci.
Ok, dafaffen.
A ƙwarai da gaske.
Ko kuma malam masana
A ko kuma idan ka siyo ka kawo ɗin za su yi mitan ci ne?
a ba za su yi ba. Sannan malam masana iyayen nawa mata sun ce kayan cikin farfesun na saniya ne yake da tauri, to kaga sai a so na rago in aka samu minti 30 ko minti 25 ya na, ko kuma inda kace mala so haɗaɗɗen sai su ci tare ma ana yi ana santi.
Sai a so ɗan rago mai sauri. Yawwa, a ƙwarai da gaske. Yanzu eh, a ƙwarai da gaske. Shikenan.
Na'am. Wataƙila ma malam in ya ba.
Malam, wallahi ba iyalinka kai ba, har yaranka.
Na'am malam.
A duk lokacin da suka fahimci baka cin wani abinci sai abincinsu, sai danƙon soyayya sai ya ƙaru.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, kar mu nuna kuma ibada ce, ibada ce.
Na'am.
Kar mu mayar da su ba komai ba.
Na'am.
Eh, saboda haka malam, wannan fatawar gaskiya ba zan baka wannan fatawar ba.
Na'am malam, mariga ba shawara dai, shawara shine ya ji.
Eh, abin yau na baka shawara ka saya ka kai gida ku ci tare.
Na'am. Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi malam.
Eh, wallahu a'lam. Amin.
To daga bari mu sake komawa zuwa ga yan uwa na kan layi da suke ta waya. Ga Malama Aisha ta shigo. Bismillah Malama Aisha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To daga wani gari kuma a shiga tambaya kai tsaye?
Aisha ce daga Katsina.
Daga Katsina. To mecece tambayar ki Malama Aisha?
Tambaya ta shi ne malam, wai menene hukuncin fitowar ƙafafuwan mace a cikin sallah?
Na'am. To insha Allah za ki ji.
Sannan kuma ina neman addu'a ga 'ya'yana.
Na'am. To insha Allah za mu sa.
Allah ya mai da malam lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode da addu'a Malama Aisha. Mun gode da addu'a.
A tashi lafiya.
Amin ya rabbal alamin. To muna godiya sosai. To mun sake komawa ga ɗaya layin shi ma wala Allah mu tadda wani mai kallon akai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To kafin wannan waya ta zama ok, to waya ta riga ta shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Umar, barkan ku da warhaka.
Malam Sulaiman barka dai. To yau Malam Sulaiman ya kawai murna ya kamata kai kawai ka juya ba sai ka yi tambaya ba.
Eh, gaskiya na ga babban malamin mu ba gaskiya, Dr.
Na'am.
Nazifi Albayan, gaskiya Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Yawa Malam Umar, tambaya ta guda ɗaya ce.
Na'am.
Malam Umar, idan mutum yana harkar tsibba haka ko ma ta harkar bokanci, sai ya ɗau jari sai ya baka ya ce ka dinga juyawa.
Mhm. Mm.
Shin ya halatta ka karɓi wannan kuɗin nan ko kuma bai halatta ka karɓa ba?
Okay. Eh, jarin na kuma kana tsargin cewa jarin na a kuɗin bokanci aka samo shi shine matsalar?
Yawa eh, inda kuɗin ya fito, yawa in ka ɗauka ya baka, ko kuma kana da naka wanda kake sai ya ƙara ma jari sai ka haɗa da kuɗinka, to hakan laifi ne?
Eh. Mm.
Shi ne ke so malam ya ɗan mun bayani.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani a wajen malam.
Da fatan Allah zai zama da malam lafiya.
To amin, mun gode sosai. To mun gode sosai insha Allah. Na'am. To malam, kafin wata waya ta shigo, yar Aisha tana magana akan cewa malam, bayyanan kafan mace a cikin sallah yana da kyau ko bai da kyau?
A gaskiya malaman musulunci sun ce bai da kyau.
Na'am.
Eh, akwai wanda suka ce ma suka tsananta har suka ce ma ba sallar ta ɓaci.
Sallan mata. Subhanallah. Na'am.
Saboda kwata-kwata ba a son wani abu ya bayyana a jikin mace tana cikin sallah sai fuskanta da tafin hannunta guda biyu.
Mm. Na'am. Na'am.
Ta saboda haka ƙafafuwa ta sa socks ko ta sanya rigar da take sanye ko jilbab ɗin ya zanto ya rufe har ƙafafuwa.
Mm. Mm. Mm.
Eh, ba a son komai ya bayyana a waje.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Eh, na.
To bari muna da wata 'yar uwa har yanzu akan layi. Malama Aisha, Malama Aisha daga wani gari?
Na'am, Funtuwa.
Daga Funtuwa. Ba da zakin shigo ba?
A'a.
To bis na
Wata ce yanzu.
wata ce. To bismillah.
Amma an yi lafiya malam, Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin, amin.
To mecece tambayar ki?
Ni dai na ta fatan alkhairi ne da kuma addu'a.
To to
Neman addu'a nake yi, Allah ya shirya min zuri'ata.
amin ya rabbal alamin.
Amin, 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 amin.
Amin amin. Insha Allah duk masu neman addu'a da ke da kuma Aisha cikin birni, insha Allah duk za a hada a yi ƙarshen
Gidan rediyo.
Insha Allah, insha Allah.
shirin insha Allah. Muna godiya sosai.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. To ana iya aje waya domin amsa wata ko wani dan uwa da ke shirin shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, malama Maryam.
Salamu alaikum.
Malam wa alaikum. Maryam, a rage sautin talabijin a ji mu ta waya.
Na
Yau lafiya kalau.
wuni.
Daga wace jiha?
Daga jihar Yobe da masu Yobe.
Daga jihar Yobe Damaturu. To bismillah, me ce tambayar ki?
To malam, ni neman addu'a nake nema malam a gare ku da malam gabaki ɗaya.
To insha Allah, insha Allah malama Maryam za a
Muna neman addu'a da mu da sauran ƴan uwan musulmi gabaki ɗaya, Allah ya yi mana jinyar da yake damun mu da ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan uwan musulmi gabaki ɗaya malam.
Amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Muna yi wa malam fatan alkhairi, muna neman addu'a malam sosai mu da ƴaƴanmu, Allah ya taya mishi.
Amin,
Amin ya
Allah ya ba mu ikon
amin,
rabbal alamin.
tarbiyya da addinin musulunci da kyau.
amin, amin, amin ya
Muna
Amin insha Allah.
rabbi.
muku fatan alheri, Allah ya saka muku da gidan
Amin ya rabbi.
Amin ya rabbal alamin.
aljanna da rahama. Mun gode, muna godiya, muna neman addu'a sosai, muna da marayu malam, iyayen sun rasu sun bar ƴaƴan ƙannenmu da mu gaba ki ɗaya, muna neman addu'a malam a kanku.
Insha Allah a ƙarshen shiri. Insha Allah ƙarshen shirin malam zai yi addu'a insha Allah duka ga waɗanda duka
Amin, amin.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
suka nemi addu'a. To mun gode sosai, mun gode sosai.
Yawa.
To har yanzu dai bari mu yi gaba domin amsa wata wayar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To kafin wayar ta zamanto ready, bari mu amsa tambayar dan uwa Suleiman daga Plateau, yake cewa malam, mutum ne an san cewa sana'a shi ko kuma an san yana yin sana'a ta duba ko bokanci ko tsubbu, sai ya ɗauki jari ya ba mutum ko kuma ya ƙara mai akan jarinsa. Shin malam, mutum zai iya haɗa wannan kuɗi da aka bashi da dukiyarsa domin ya juya? Amma kafin a fara bada amsa bari mu ji wannan yar uwa.
To, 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 to.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa filin fatawa.
Barka dai.
To Ummu Ibrahim daga wani gari?
Daga Kaduna.
Daga Kaduna. Mecece tambayar ki?
To tambaya na shine malam, don Allah akwai wata ne da ta kawo min matsala, sun rabu da mijinta.
Na'am.
Wai suna zaune da ita da shi babu wani alaƙa tattare da shi, wai aljana ta aure shi. To kuma irin sai suka ce wai za su zauna suna zaman mutunci da ita amma babu wani abu a tsakaninsu. To shine ta irin dai da na ji abin na kira ta nake son me faru, shine har take gaya min ga abin da ya faru.
Yau, Malama Maryam, ko ki dan daga murya ba na ƙarshe ƙarshen nan.
Wai
Aha. Kika ce?
wai shine nake so na ba ta shawara ta koma ko kuma ta je, irin ta ce dai irin ya iyayenta ba su mishi magani ba, kuma yarinya ce ƙarama haka, ba ta wuce 18 years ba haka. To don Allah shine nake so a taimake ni, ina so in ba ta shawara ta je ta yi kasance daban.
Na'am. Shi akwai wani rashin lafiya da ya mai tasiri ko kuma haka dai ta fahimci ba sa'an?
Aljana wai, shi dai yanda ta ce min aljana ta aure shi.
Na'am. Aljana ce ta aure shi, shi yasa baya iya biya mata buƙata. To
Eh, wai dai farkon auren ta samu ciki, to sai ɓari, to tun daga nan ma shi kenan kuma babu wani alaƙa da yawwa.
ba wani abu da ya shiga tsakani. To in Allah ya yarda za duk da dai filin ku bani shawara jiya aka yi shi, amma tun da ki riga kin shigo malam zai ba da shawarar da zaki faɗa mata insha Allah. To muna godiya sosai. Na'am. To malam, shi dan uwa Suleiman mai tambaya akan abin da ya shafi.
Yawwa, na fahimci tambayarsa.
Na'am.
Mutum ne wanda yake samun kuɗin haramun ko ta hanyar boka ko ta hanyar riba, kuɗin da ya haramun ne, sai ya ƙara mai jari, zai iya amfani da wannan jari?
Na'am. Na'am. Mm, mm. Mm.
Wannan tambaya ce mai sarƙaƙiya.
Na'am.
Wanda bai sani ba kawai sai ya ce to a bai halarta ba, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Haka ne ko?
Mm.
Allah bai tsarki ne, bai karɓa sai abu mai tsarki. To wannan kwata-kwata ba babin shi ba ne.
Na'am. Na'am.
Dan in fito mana da wannan abin ƙarara.
Mm.
Malam, yanzu kai nake tambaya.
Na'am malam.
Mutum ne amroba, ɓarawo ne, sai je saci kuɗin haramun, sai je kasuwa, sai abu da wannan kuɗin haramun, sai mai sayar da wannan abin sai ya karɓi kuɗin.
Mhm. Mm.
Sai ni na zo gurin wannan mutumin na sai abu da sauran canji na, sai aka bani kuɗin amroban nan, ya halarta in karɓi wannan canjin?
Mhm. Na baka canji. Na'am. Amma la kuɗin kai. Wala kuɗin kai.
Kuɗin fa daga amroba yake.
To ai malam kai kuma canjin ka za a baka.
Yawwa.
Na'am.
To malamai suna cewa abin da ake la'akari da tsarkin kuɗi, menene yake tsarkake dukiya ko kuɗi?
Mm.
Abin da yake tsarkake shi shine ta hanyar da ta shigo maka.
Na'am.
Ko dan robbery ne ta shigo maka ta hanyar canji, halal ne kai a gurinka.
Na'am.
Shi haramun ne a gurinsa da ya sata. Kai kuma a gurinka halal ne.
Na gane.
Ka fahimta?
Na gane, na fahimta.
Kuɗin ya shigo maka ta hanyar kyauta, halal ne a gurinka.
Na'am.
Matukar hanyar da kuɗin ya shigo maka halal ne, to kuɗin halal ne a gurinka. Saboda haka shi wannan mutumin halal ne ya karɓa ya aiki da shi.
Na'am. Na'am.
Amma musulunci yana duba mutunci.
Na'am.
A kullum akwai abin da akwai babin da malamai suke ce masa tawarru'i. Mutum ya zanto yana da tsantseni, yana da takan tsantsan cikin al'amura.
Na'am. Na'am.
To idan har ka san mutum yana samun kuɗi daga giya, daga boka da sauransu, irin wannan mutumin guje masa kwata-kwata ya fi maka alkhairi.
Na'am.
Rashin karɓan abin hannunsa ya fi maka mutunci.
Na'am.
Al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya rayu ne cikin garin Dimashq.
Na'am.
A garin akwai gona babba da ake kiranta Ghutatu Dimashq.
Na'am.
Akwai an yi lokacin da aka sanya wannan gonar waƙafi ga marayu, sai gurin ya zamanto haƙƙin marayu.
Na'am.
Akan cire 'ya'yan itatuwan wannan gonar a kawo kasuwa a sayar. Al'imamun Nawawi idan ya shigo kasuwa ya tabbatar cewa wannan daga Ghutatu Dimashq ne, to bai saya.
Ɗan itace. Allah.
Tawarru'a, shi mai tsantsanin na fitan hankali. To duk inda shubuha take ko haramun yake, to kamata mutum ya taka tsantsan ya guje masa.
A dai a guje shi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shi yafi alkhairi, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam akwai, okay, assalamu alaikum warahmatullah. To ita wannan bai Allah ta gaji da jiran mu ba da amsa har ta fita. Da fatan akwai sauran kuɗi a waya a iya sake bugowa. Akwai mai tambaya ko in ce masu tambayoyi da kuma neman addu'a da yawa. Amma bari mu sake komawa kan layi ko da waya ɗaya biyu mu ɗauka sai ya zamanto a yi musu addu'o'in kuma a rufe tabarmar shirin haka.
Yawwa, barka dai da dawowa.
To barka mu, bismillah.
Malam, tambaya na a nan shine mijina ne muna saduwan aure yake ce min Allah ya kawo shegun 'ya'ya. Ya halatta in zauna da shi? Tambaya na na biyu kuma shine baya sallah sai
Na farkon Allah ya kawo
dai
Inna lillahi.
shegun 'ya'ya ko me?
eh, sai ya ce min wai Allah ya kawo shegun 'ya'ya yana jiran su. Na biyu sai bai zuwa sallah, sai bai zai tashi sallar asuba ba sai ni na tashe shi. Idan na tashe shi wata rana ya ƙi zuwa, wata rana ya je yana fushi, ko kuma ba zai je sallan ba sai ƙarfe 1 ya yi sai ya sallan asuba da rana.
Kai, la ilaha illallah.
To shi ne ni kuma yanzu nake tunanin ba zan iya zama da shi ba, kuma da ya faɗi shegun 'ya'yan na gaya ma 'yan uwan shi sai suka ce min wai babu damuwa.
Inna lillahi wa
Ni kuma a iya sani na da karatuna na ga kamar akwai babban matsala. Ba zai sallan asuba ba fa sai ƙarfe 1, in yayi da wuri ƙarfe 10, azahar da la'asar kuma wani sa'in sai ƙarfe 6 yake yi na mangariba. Shi ne nake so malam ya ɗan mun jan hankali a kai, don yanzu ma ina ƙoƙarin in rabu da shi, ba na son zama da shi saboda bai da addini.
kai, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To yanzu yana kallon TV tare da ke? Malama Maryam.
Ta
To shikenan, ina ganin sai ya zama shawarwarin dan da yana kallo shi din ma sai ya zamanto an ja hankalinsa.
kai, la ilaha illallah.
Na raji'un. To za mu dawo ma wannan tambaya ta Malama Maryam. Tambayar da ta gabace ta wata 'yar uwa ce take cewa tana da makusanciya, ita makusanciyar tana tuhumar cewa aljana ta auri mijinta don mijin ba ya iya kusantar ta. Lokacin da take amarya ya kusance ta har an samu ciki kuma sai aka yi bari. Tun daga nan ba abin da ya iya shiga tsakaninsu. To shine ta zo neman suna to bata faɗi shekaru ba dai.
Amma suna tare shekara nawa? Okay.
To amma dai ta ce tana tsargin aljana ce ta auri mijin sai ta raba su. To wace shawara malam zai ba su?
Irin wannan yanayin yakan faru sau da yawa, amma shawarwarin da zan bayar na farko, mijinki ya tafi asibiti a gwada,
Barka dai, barka dai.
Ya je asibiti a gwada lafiya.
yawa, ya je asibiti a gwada lafiyarsa. Ba kowane ciwo ne na aljanu ba. Za a iya gwada lafiyarsa a tabbatar cewa akwai abin da yake damunsa, a bashi magani kuma ya samu lafiya.
Na'am.
Idan ya je asibiti ba a samu magani ba,
Mm.
Na'am, ka hankuri
aka gwada shi ba a ga komai ba, to nan kuma sai ya nemi masu ruƙiya.
Mm. Mm.
Malam, ruƙiya tana amfani da ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To
Na'am.
Ruƙiyar
amma malam, za mu dawo wannan kiran daga nesa yake saboda yanayin kati.
okay, To, bismillah, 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 bismillah.
Malam Fatima, Hajiya Fati daga ƙasar Ghana. Na'am, salamu alaikum Hajiya Fati.
Na'am, ina kan layi.
To bismillah, daga Accra ko kuma shi?
Na'am, na'am.
Bismillah.
Na'am, na'am, na wuni.
Lafiya kalau.
Kalau.
To, ina na'am, tambaya kaɗan da nake da shi shine na batun mace ta kaba.
Na'am.
A mace da ke mace kamar mijin ka rasu a cikin takaba.
Eh.
Sai ana cewa kamar in ka aka shigo gaishe da ka ce wai kamar yadda ka kwana washe gari ka tashi da rigan da ke cikin kan yayi dauda ka sake.
Mm.
Za a ce kamar bai dace ka sake riga ba, ya kamata ka canza rigan da ke jikinka don kana sakiya bai da kyau, kuma akwai zufa, ana zafi, ka sake riga. Da wannan magana nake so in tambaya. Ana cikin takaba bai yiwuwa ba ka yi ado ba, rigan da kake sawa kuma ba wai kana fita da shi ko ina ba ne, rigan gida ne kake shiga takaba da shi.
Mm.
To amma mutane na magana hijabin da kake yafawa bai cika sake ba, rigan da kake sawa bai cika sake ba. Shine nake tambaya so malam ya min fatawa bisa kan wannan batu ya yi min bayani.
Mm. To insha Allah.
To na je na gode.
Insha Allah zaki
To na gode ƙwarai.
ji ƙarin bayani akan matsalar insha Allah. Muna godiya sosai.
To na.
To muna godiya sosai. To ina ganin wala Allah wayar Hajiya. To ga malama maman Ayan, in na karanta dai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Yawwa, maman Ayan, haka sunan yake?
Malam, eh, haka suna ce Ayan.
Ayan.
Malam, ina da tambaya ce guda biyu.
To bismillah.
Tambaya ta ta farko, da Allah menene hukuncin mutumin da yake da aure kuma yake kallon irin fina-finai na banza yake biya kansa buƙata? Ina so da Allah a yi min jan kunne. Sannan kuma tambaya ta ta biyu, don Allah idan mutum ya yi sujjada ƙabli ko ba'adi shin.
To tambaya ta biyu bata fito ba. To kuma ina ganin yan uwa za mu iya ba da haƙuri na wayoyi a nan, in dai ba an riga an saka mana wata tana kan layi tana jira ba. Malam, tambayar da muka ɗauko ta mai neman shawara, ka ce farko a je asibiti shi mijin a duba, kar ya zama wata larura ce ta jinya in bai yiwu ba.
Yawwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To na biyu, a yi ruƙiya, kuma tana amfanarwa ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ni farkon ruƙiyar da na fara yi, da ni da Sheikh Dr.
Na'am malam.
Muhammad Suleiman tare muka yi wannan ruƙiyar 1994.
Na'am. Wai na'am.
Mutum ne mai irin wannan larurar a cikin garin Jos.
Na'am.
Lokacin ma ruƙiyar ma ba a santa a Najeriya ba.
Allah sarki.
Muka dan fara gwada mu ma na karanta littafi ne na Wahid Abdulsalam Bali, muka dan karanta suratu Yasin da wasu abubuwa.
Su na'am. Na'am. Eh.
Mutumin da jikin shi yana rawa haka, bai magana, aljanu bai magana ba da sauransu. Muka bar wurin, washe gari sai mutumin ya zo takanas ya baro gidansa ya zo yana godiya. Ya ce ai malam abu yayi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce malam abu yayi.
Na'am.
Ma'ana ruƙiyar ta amfanar.
Ta amfanar, na'am. Na'am.
Dan zaka tambayi Dr. Muhammad Suleiman in bai manta ba, wannan ita ce ruƙiyar farko da muka fara yi da shi a Najeriya bayan dawo mu daga Saudiya.
Eh, eh, farko. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Ana magana shekaru wajen 30 kenan yanzu malam ko mafi.
To saboda haka ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ta saboda haka ta je a nemi mai ruƙiya wanda ya san kan ruƙiya sosai kuma ya san sunna, a yi ruƙiya, to insha Allah zai samu lafiya.
Na'am. Na'am.
Idan sihiri ne ma in aka gano, insha Allah za a iya bata sihirin.
Na'am.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin rabbi.
Akwai tambayar Hajiya Fatima daga ƙasar Ghana.
Eh.
Wa in kana lokacin da rige mana minti 2 ne, to amma za mu iya tafiya a taƙaice cewa akwai wasu abubuwa da ake cewa mai takaba ta yi, za a sa takaba da riga, za ka ga rigar ta kwana da rigar, rigar ta yi an yi gumi, zufa, rigar tana wari da sauransu, amma ba a san a canza.
Eh. Eh.
Hasali ma in ta ɗauki hijabi ko ta canza za a dinga mata inkari cewa a matsayinta na mai takaba ya za a yi ta sa kaya, ta ce kuma ba ma ado ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi. A'udhu billahi.
To malam, a taƙaice ina ganin wannan tana buƙatar ta ji dai ƙarin ya ake takaba a musulunci.
Allah. Ai wannan jahiliya ne.
Na'am.
Wannan jahiliya ne. Takaba ba shine datti ba. Takaba shine rashin ado.
Na'am.
Rashin ado shine takaba. Amma riga idan mace za ta iya canza rigarta tana cikin gidanta bata fita ba, ko da sau biyu sau uku ne a yi ne, wannan babu laifi.
Na'am. Ado ne ba a so ta can.
Ado ne ba a so. Mace ta wanke kayanta ta goge ta saka, wannan babu laifi. Wannan tsafta ne.
Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tahuru shatrul iman. Tsafta, tsarki yana daga cikin rabin imani. Ta saboda haka wannan jahiliya ne, tunani ne, al'ada ce irin ta da bai kamata a ce an ɗore a kai ba. A yi wanka, a goge kaya, a sa kaya mai kyau, ba lallai sai an yi datti ba.
Na'am.
Yawwa, ba lallai sai an yi datti ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akwai wadda ta yi tambaya, ina ganin za ta bi mu bashi, akan cewa mijin nata yana addu'o'i munana lokacin da suke saduwa, baya kula da ibada, yana sakaci da sallah.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai kuma wadda ta yi magana akan miji mai aure da yake kallon fina-finai na batsa. To ina ganin gobe in Allah ya kai mu sai ya zamanto da su za mu fara saboda yanayin lokaci.
Ina lillahi insha Allah. Aikin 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 insha Allah ta'ala.
Malam, muna godiya da amsa wannan gayyata.
Amin
Allah ya sa wannan karantar da a mizanin lada, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin ayyuka da abin da kuka karantar.
amin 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 amin.
Yan uwa da yawa sun nemi addu'a, ciki ina ganin akwai wadda take cewa iyaye sun ba su da marayu, kannun su kenan.
Addu'a.
Akwai kuma mai neman addu'a, ina ganin Malama Aisha ta Funtuwa, akan zuri'a ta yi daɗi.
Allahu akbar.
Sai Maryam, Malama Maryam daga Yobe. Sai kuma wadda ta rubuto a rubuce cewa tana son addu'a, da kuma makotanta guda biyu, su ma sun ce a cewa malam ya yi musu addu'a. Ina ganin Hawwa'u daga Bauchi. Sauran duk ba sai mun ambaci suna ba. Malam, sai a rufe mana da addu'a ga.
Insha Allah. To, marayu Ubangiji Allah ya jibinci lamarinsu.
Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Masu buƙatu na alkhairi baki ɗaya Allah ya san su, ko da mu ba mu san su ba, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi.
Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Wannan tsanani da ake ciki da canjin rayuwa da ake samu, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, amin.
Shugabanninmu zaɓaɓɓu, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya agaza musu, ya sanya musu tausayin talakawa.
Na'am.
Allah ya tsamo mu daga cikin wahalhalu.
Na'am.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yassirewa kowa rayuwarsa.
Amin ya rabbal alamin.
Ƙarshe kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tattara mu baki ɗaya zuba mu cikin aljannarsa.
Amin ya rabbal alamin.
Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai.
Qadir alamin. Na'am.
Ku da kuke idarar wannan shiri, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙarfafi gwiwanku, ya Allah ya ƙara muku hikima da basira na gudanarwa.
Na'am. Amin.
Allah kuma ya ƙara muku haɗin kai.
Amin, amin.
Ƙarshe kuma Allah ya baku aljanna.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Mu da muke zuwa mu gabatar, aljanna muke so, Allah ya ba mu aljanna baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
To sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Na'am. Amin.
Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana ana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To yan uwa, abin da ya sauka kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها